والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai komai da kowa, ma'abocin al'arshi mai girma, wanda ya ba mu ikon ganin wannan lokacin na bayan sallan asubahi don ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi mai albarka, Usulu Salasa wa Yaliha Qawa'idul Arba'a. Allah subhanahu wa ta'ala ka yassare mana fahimtar wannan littafi. Na mun karanta ka'ida na farko da na biyu, na'am, da na uku, wanda insha Allah mun tsaya akan faɗin malam a dalili na mutanen nan da suke kiran salihan bayi, suna kiran salihan bayi su bauta musu, wanda wannan ɗin ba daidai ne ba, wanda kiran salihan bayin nan, bautan salihan bayi da suka yi shi ya batar da su. Su a kansu salihan bayin nan suna neman kusantuwa ne zuwa ga Ubangijin al'arshi. Allah subhanahu ta'ala ka je tausayin mu. Na'am, Annabi Isa annabi ne, sun kasance suna bauta masa. Mala'iku, akwai masu bauta a mala'iku, akwai masu bautar rana da wata, kamar yadda duk a baya mun karanta mun gani bayanan da suke zama raddi gare su. Amma hikiman bautansu ɗinnan, suna bauta musu ne saboda kusancinsu zuwa ga Allah. Ai mutum, wasu suna ga mala'iku ai sun fi shi kusanci zuwa ga Allah. Na'am, wanda a halittanka kai ɗan adam kafi mala'ika karamci sosai. Ɗan adam ya fi mala'ika karamci. Ai Allah ya ce wa laqad karramna bani adama, ba inda aka ce wa laqad karramna mala'ika. Kuna ji ko? Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ce wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Na'am. Sannan na biyu, ba bayani na biyu shine kai zaka nemi aljanna ne ta hanyar ayyukanka na alkhairi. So su kuma ba haka bane. Su kawai an halicce su ne na rahama, suna nan gidan rahama, na wuta suna nan suna aiki a gidan wuta don azabtar da masu laifi. Sannan kai an sa maka sha'awa, wanda sha'awar nan a matsayin jarabawa ne gare ka. Su ba a sa musu sha'awa ba. Inda su ma za a sa musu sha'awa kamar yadda aka sa mana sha'awa, to za su yi katobara kwatankwacin namu ko ma fiye da namu. Kun gane magana? Yawwa, saboda haka ɗan adam ya fi mala'ika karamci. Wannan ma ya sa idan kai addu'a, mala'ikun za a saukar su yi gadinka a gidan aljanna. Mala'ikun su ne masu maka hidima. Na'am, mala'ikun su ne za su tsaya musamman suna cewa salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Kuna ji wannan magana? Saboda haka gayan halittan ɗan adam, ɗan adam ya fi mala'ika karamci ƙwarai da gaske. A yawa, ɗan adam ya fi mala'ika karamci. Wannan shine abin da nusus suka tabbatar. Ba a haɗa ɗan adam da kowa wajen karamci, sai dai karamcin ɗan adam ɗin idan ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kuna ji wannan? Ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi, ko ba haka ba? Kuma ya nemi aljanna ta hanyar ayyukan da Allah ya wajabta masa. Kuna ji wannan bayanin? Na'am. To wannan ɗan adam ɗin kam bai da haɗi, hatta mala'ika ya fi wayo, kuma yana fahimtar to ai ko mala'ikan bai ise mun komai ba har sai in Allah ya ba shi izini, ko? To in ko mala'ika ba zai masa komai, ya yadda kenan ba wani wanda zai iya cutar da shi a doron duniyan nan, babu ko kaɗan, sai abin da Allah ya kaddara masa. Kuna ji? So da haka ɗan adam lalle ya fi mala'ika karamci da dalilai na Ƙur'ani da sunna. Allah ka ji tausayin mu, ka datar da mu da abin da yake shine da dai. Yauwa. So salihan bayi da mala'iku da annabawa ba a bautansu. Annabi Isa, Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da fa Annabi Isa ya aikata a duniya. Annabi Isa ya yi kira ne zuwa ga littafin Allah, a bi Allah, kar a bauta a gunki. Amma saboda girman shirka da aka samu, mutane sun bauta masa, duk da Allah ya sani. Ranar tashin kiyama Allah zai tsaye da shi a gabansa ya tambaye shi, wai shin kai ne ka ce wa mutane? Kuma idan an je wajen Annabi Isa don neman ceto, ya ce a'a, shi da ake bauta masa a tafi wajen wani shi wanda ba shi ba. Annabi Nuhu ya ce shi da a sanadinsa aka hallakar da mutane. Kuna ji wannan magana? So Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda za a bada wannan ceta.
Shine kuma za a ba mu wannan matsayi na makamin mahmuda. Kuna ji wannan magana? Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Kuna ji? Wannan matsayin annabi ne ranar tashin kiyama. So aka tambayi Annabi Isa kuma, kamar ya san daman za a masa haka. A anta qulta linnasi ittakhiduni? Allah ya tambaye sa. Kun ga yanzu shi ayan nan tuhumarsa take. Shin wai kai kace wa mutane kai abun bauta ne da kai da mahaifiyarka koma bayan Allah? Kun ga? To tunda za a masa wannan tuhuma, to ina shi ga cewa zan yi ceto? Ko ba haka ba? Shi ma yabtaguna ila rabbihim alwasila. Kuna jin maganar nan? Saboda haka an je zan ce ina ni da ake mun bauta, kuma sai Allah ya ce masa a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillahi, shin kai ne da kace kai da mahaifiyarka abun bauta ne, ababen bauta ne ko biyun nan koma bayan Allah? Da suka ce Trinity, kai ka gaya musu, kai ka koya musu a cikin Injila, daman ka canza Injilan da muka baka ne? Kun ga wannan tambaya ce a cewa annabi za a yi ta, Annabi Isa, annabin Allah. Kun ga ai tsanani ya kai tsanani, ko ba haka ba? Yanzu kai Allah subhanahu wa ta'ala a tambaye ka, kai da ba annabi ba, kai ne kace a bauta maka? Wa may yaqul minkum inni ilahun min duni falidhalika. Yanzu dan Allah ko mafarki kai ana maka bauta, hankalinka ba zai tashi ba in ka fahimci tauhidi? Kai mafarki kawai ga wasu sun zo suna maka sujada, akar makalla aramma, kai mafarki ana ma bauta, hankalinka ba zai tashi ba yadda kuke malaman tauhidin nan? Na'am. To a mafarki kawai. To Annabi Isa ranar tashin kiyama za a tambaye sa. Kun gane? Kun ga dole in an yi juga an tai wajensa neman ceto, ya ce haba, ni da ake mun bauta. Na'am, yawwa. Sannan Annabi Isa ya koma zuwa ga Allah ke in kuntu qultuhu faqad alimta, Ubangiji, in na faɗa ka sani, ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da ke zuciyata, na kira su ne zuwa ga tauhidi, wala a'lam ma fi nafsika, amma ni ban san abin da ke zuciyarka ba, innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibu. To kun ga kenan yanzu in ka bauta wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fa ka bata. Annabi Isa fa yanzu mutanensa ba za su je wajensa ba ranar tashin kiyama, saboda sun nisanta zuwa gare shi, ba su bi abin da ya zo musu da shi ba. Ko su sun bauta a ɗagutu, shi kuma Annabi Isa ba ɗagutu ba ne. Kuna ji? Kuna ji wannan magana? Sun bauta masa, Allah zai tuhume su da bautan wani Allah. Shi kuma bai ce a bauta masa ba, ƙirƙiro maganan suka yi. Ko ba haka ba? To Allah ka kare mu daga shirka. To lalle saboda girma na tauhidi, ko ba haka ba? Kowa zai gudu. Annabi Adam fa ya saba wa Allah, Allah ya gafarta masa, ya san Allah ya gafarta masa, kuma su zuwa ga Allah. Allah a Qur'ani ya ce ya saba min, na gafarta masa. Amma duk da wannan gafaran Allah masa, in an je wajensa neman ceto, na baya yi. Ƙarshe dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake dawo da wannan aikin, ko ba haka ba? Saboda tun kafin a bashi annabta bai da wani abin tuhuma a rayuwarsa. Sannan bayan bashi annabta nan ma bai da wani abin tuhuma, abin da Allah ya yarda shi zai yi, abin da aka masa wahayi gare shi, to daga lokacin akan abin zai rayu. Kuna ji wannan bayanin? Sannan ya yi da'awan addinin nan, ya jure duk matsaltsalu, Allah kuma ya ba shi karamci, ya sanya shi ne shugaban annabawan gaba ɗaya, kuma shi ne cikamakinsu, wanda sai an gabatar da al'ummarsa kaf. Kuna ji wannan bayanin? Sannan a gabatar da sauran al'ummu, saboda karamcin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa annabin nan. Ko ba haka ba? So ko sauran annabawa gaba ɗaya ƙarƙashin shi suke, shine shugaban su duka. To Allah subhanahu wa ta'ala ka ji tausayin mu, ka sada mu da Annabi Muhammad. Wannan rahamar da za mu nema zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar bin addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lalle Allah ya sauƙaƙa mana shi saboda karamcin Annabi. Mun samu abubuwa da yawa na bonus wanda sauran al'ummu a baya ba su samu ba. Ko Ba haka ba? A cikin al'umman nan ne za a samu waɗanda auliya ummati ka ulama, auliya ummati ka anbiya banu Isra'il. Kuna ji? Waliyai waɗanda suka bi Allah, waliyan Allah, waliyai na gaske fa. Kun ji ko? Ba masu karama da tsafi ba, ba masu yin tsafi a matsayin karama ba, waliyan gaske. Kuna ji? Kamar annabawan Banu Isra'ila ne. Wannan hadisi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? So yanzu kuma su annabawan Banu Isra'ila, Annabi Isa yakan, matacce zai iya tada wanda ya mutu da izinin Allah, ko? Amma yanzu idan ka ga wani ya tada wanda ya mutu da sunan walitta, kawai ƙarya yake, munafiki. Ko ba gane ba? Yana yin haka ne don ya batar da Allah subhanahu, don ya batar da bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Yawwa, to wannan shine, ba a bautan su kwata kwata, ba a bauta a salihan bayi. Shi yasa Allah ce, kul, ka ce, ud'u alladhina za'amtum. Kun ga ayan, malam, ba ka ganin? Okay, kai babu cikin littafin ka. Qul ud'u alladhina za'amtum, ka ce su kirayi waɗanda suke riya cewa, suke zaton, suke kira, suke riya cewa su waɗannan almin dunihi, koma bayan Allah, waɗanda suke riyawa koma bayan Allah, su kira su. Fala yamlikuna kashfa dur. Kun gane ai? Ba su da mallakan cutarwa, ba za su iya cutarwa ba ankum, ba za su iya cutarwa akan ku ba, wala tahwila, ba za kuma su iya ɗage muku cutarwa ba, ba za su iya canzawa ba. Kuna ji? Ula'ika alladhina yad'una, akwai buɗe.
Ina gani.
Bude akwai.
Ka shigo kan aya.
Ula'ika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila. To waɗanda kuka kasance kuna bauta musu, kuna neman kusanci gare su, ayyuhum aqrabu. Wannan ila rabbihim, wanda kuka kasance kuna bautawa, su ma a gun Allah subhanahu wata'ala suna neman shiga ne, suna neman mafita a gun Allah subhanahu wata'ala. Kuna ji? Suna neman Allah subhanahu wata'ala ya karɓe su, ya karɓi ayyukansu na alkhairi. Wa yarjuna rahmatahu, suna neman rahamar Allah, suna fatan samu. Wa yakhafuna azabahu, su din kuma again suna tsoron azaba na Allah subhanahu wata'ala. Inna azaba rabbika kana mahdura, lalle ita azabar Ubangijinka ta kasance a bar tsoro ce. Ko ba ka tsoron azabar Allah na duniya ma tukunna, bare na lahira? Na'am. Kun ga wannan ai masifa ne. Ya na'am, malam ya ce wa dalilul ashjar wal ahjar, dalilin kuma da yake nuna cewa mutanen nan bayan Allah suna bauta a itatuwa da kuma gumaka, qauluhu ta'ala, shine faɗin Allah, a fara'aitumul Lata wal Uzza, shin ba ku ga Lata ba da Uzza? Lata da Uzza ɗin nan gumakansu ne ake mutum mutumin su ake yi tun lokacin Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Salihan bayi ne aka yi mutum mutumin su ake bauta musu, aka sassaka su. Kuna ji ko? Wa Manata thalithata al-ukhra, da kuma Manata na ukun su ko na ukun ƙarshe. Salihai ne na bayi, kuna ji? Sai aka yi mutum mutumin su da itatuwa ko da duwatsu aka sassake, sai aka zo ake bauta musu. Kun ga wannan ɗin abu ne da yake maimaituwa a wannan lokacin, amma a irin wani salo daban. Allah ka ji tausayin mu. Wa hadisu Abi Waqidin Laisi, a cikin hadisin Abi Waqid al-Laisi, yake cewa qala kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Junayn. Mun fita tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan inji Abi Waqid kenan. Yace ya fita tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa Junaini. Wa nahnu hudatha'u ahdi bi kufrin. Yawa yawa, su sun kasance sabon shiga musulunci ne, ba su jima da barin kafirci ba. Walil mushrikina sidratun, su kuma mushrikai suna da sidra, sidratun, suna da wata bishiya ta magariya, ya akufuna indaha. Kuna ji ko? Suna fakuwa zuwa gare ta. Bi ma'ana suna da wata bishiya. Kun ji ko? Suna da wata bishiya da suke fakuwa gare ta. Wa yanubuna biha aslihatahum, Suna neman taimako a gun wannan bishiyan, suna wato kamar za a fita yaƙi ne da takubansu, sai su nemi nasara a gun wannan bishiyan. Shine wa yanutuna biha aslihatahum, suna neman nasara, takubansu ya zama ta yanke wuyan wanda aka so a yanke, ta yi abin da ake buƙatar ta yi. Kuna ji ko? Shine suma yuqalu laha zatu anwat, ana kiranta zatu anwat, ma'abociyar albarka, wacce ake neman albarka a gunta ko wacce ake neman nasara a gunta. Kun gane ai? So suna fakuwa zuwa gare ta, bi ma'ana suna neman taimakon wannan bishiya. Kamar i'tikaf, in aka ce i'tikaf, kun ga ka faku saboda bautan Allah ko? Kun gane magana? So ya akufuna, ya akufuna indaha. A'a, ban tsallake koma, na koma bayani, ina muku bayani. Suna neman taimako, suna keɓuwa zuwa gare ta, bi ma'ana suna neman taimakon wannan bishiya, suna ganin ai za ta musu wani taimako. Sidratun, bishiya ce ta magarya. Kuna ji ko? Wa yanuduna biha aslihatahum, suna neman, wato suna koda takubansu a wajen. Kuna ji? Suna neman nasara, wato takobinsu ta yanke abin da ake bukatan a yanka. Ina so ku fahimci bayanin ne. Wa yuqalu laha zatu anwat, suna kiranta zatu anwat. Kun gane ai, ma abociyar albarka. Na'am. Famararna bi sidratin, sai muka wuce wajen bishiya, shi annabi. Faƙulna, sai muka ce, su sabi ne wajen shiga musulunci, sai suke cewa ya Rasulallah, ya manzan Allah, iza allana zata anwat, ka sanya mana zata anwat, kama lahum zatu anwat, kamar yadda su ma sun kasance suna da zatu anwat, ma'abociyar albarka. Bi ma'ana ya sanya musu wani abu kwatankwacin wannan bishiyar da za su nemi albarka a gunta, su nemi nasara a gunta. Ko kun gane? Shi ma annabi ya sanya musu. Wannan sahabbai ne a lokacin suna sabon shiga musulunci. Kun ga rashin fahimtar musuluncinsu a wannan lokacin bai sa sun kafirta ba, da kafirai ba ne, amma annabi ya kausa su harshe sosai kamar yadda za mu ji. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi Muhammad yake cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi ya ce girma Allah mai girma, Allah mai girma, Allah mai girma. Innaha sunan, lalle wannan sunna ce. Kultum, sunna ce. Kuka ce wallazi nafsi biyadihi, wallahi na rantse da wanda raina ke hannunsa, kama qalat banu Isra'ila li Musa, kamar yadda banu Isra'ila da Musa suka faɗa. Ai banu Isra'ila da Musa suka ce idza allana ilahan kama lahum aliha, ka sanya mana Allah abun bauta kamar yadda su ma suke da abun bauta, wato waɗannan kafira bayan an tserar da su ba. Kun gane ai? Kun ga inna hasuna, ai sunna ce ta wacce suka gabace mu. To akwai hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, Manasir, kana gani kuwa? Na'am. Wato
Mun gama zuwa bayan ta.
Latattabi'anna sanana man kana qablakum. Kuna ji ko? Shibrin bi shibrin hatta law dakalu juhra dabbin la dakaltumuhu. Yace wallahi za ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku, suka zo kafin ku, shibrin bi shibrin, kunnan kibiya da kunnan kibiya, ko kunnan doki da kunnan doki. Kuna ji ko? Haka hatta law dakalu juhra dabbin, idan banu Isra'ila za su shiga ramin damu da sunan wayewa, da dakaltumuhu, kuma za ku shiga. Shi yasa in ka kula yanzu mun bar addinin mu, mun ɗauki tsarin arnan nan banu Isra'il muna aikatawa. Kun ga yanzu iza allana ilahan, ko ba haka ba? To sai suka dasa mana tsari na mulki da na shugabanci, sai muka bi. Kun gane ai? Wanda ya ce a canza ma tukunna shi mai laifi ne. Amma an yadda duk wani tafarkin da ba nasu ba, mu da'awa mu kausasa harshe akai. In an zo magana kan dan Shi'a, a kausasa harshe. Kun gane ai? In an zo magana kan democracy, mu ce ai an fi ƙarfin mu ne, ba yadda muka iya. To ai ko an fi ƙarfin ka, ya kamata kai wa'azi, ka fito da hakikanin yadda abin yake, sannan ka zo kai magana kuma akan daruran da aka samu kai a ciki. Ko ba haka ba? Amma yanzu idan ka taso ba kai magana akan asalin yadda abin yake ba, to generation da suke tasowa sai su ga abin ai ba laifi, it's just a system of government. So say it is not even opposing Islam. To duk lokacin da itikadin mutane ya shiga wannan, kuma yanzu haka ne, yanzu mutane kawai sun ɗau abin is a system of government. Ko kun gane? Saboda malamai sun yi shiru akan abu. Kun gane ai?
Yawanci idan mutum ya yi cuɗanya, an yi tarayya da shi cikin wani nau'i na laifi, to yana ma tsoron ya fito ya yi magana. To maganan kuma suna ƙin yi ne saboda dalilai guda biyu. Don kar a ce sun tsananta. Ko kun gane? Don kar maganan kuma ya yi tasiri wajen ma abin da suke faɗa ɗin ya zama an hana su faɗa. Ko ba haka ba? To amma akwai abin da la ya juzu, akwai matakin da shiru baya halatta. La ya juzu ta'khirul bayan aw waqtil haja. Bai halatta a jinkirta bayani a lokacin bukatansa. So yanzu muna buƙatar mu san addinin Musulunci, mu yi bayani akan sufanci da shi'anci na ƙarya da ake yaɗawa. Kun gane ai? Wanda kuma dukkansu ɗin nan sun samu daman yaɗa munanan aƙidun nan ne ƙarƙashin democracy ɗin. Saboda democracy ta ce kowa ya addinin shi, ba ruwansa da kowa. Sai aka mai da kawai addini alaƙatul mar'i bi rabbihi min duni an yakunu lahu hukmun fi shu'uni hayatil ukhra. Kawai alaƙa ce tsakanin mutum da ubangijinsa, ba ta shiga cikin, kun gane ai? Kai shi'ancinka an baka dama, kai ƙalaƙatancinka an baka dama, kai bokancinka an baka dama, ka shiga ƙungiyar cultism an baka dama. Kana da cikakken right, ka yi zina, kai caca, ka sha giya. Kun gane ai? Kuma ba haka ba? Wanda inda musulunci ake, dan Allah dan shi'a ya isa ya shi'anci? Yanzu a Makka dan shi'a ya isa ya shi'anci? Ya isa ya fito ya muzahara? Dan ƙalaƙata ya isa? Boka ya isa? Kuna ji wannan magana? To sai gwamnatin dimokuraɗiyya ta zama ita ce garkuwa ga duk waɗannan aƙidun da a kansu ake kausasa harshe ɗin, wanda ita ya kamata a kausasa harshe a kanta. Ko ba gane ba? Saboda ita ta ba mutum mafaka. Yanzu wanda ya zagi Annabi yau, waɗanda za a tura su kare shi Musa ne da Abubakar da Sani da Umar da Usman. Ko ba haka ba ne? Za su kare shi da bindigogi, wanda ya zo kashe shi su yi ƙoƙarin kashe shi. Ko ba haka ba? Ko a yi ƙoƙarin ɗaure shi. A yadda muka samu kai cikin wannan halin, shi ne kiran halin da muke rayuwa a yau ɗin nan. Kuna ji ai? So abin da ya kamata a bayyana aƙida, asalin aƙida. Duk ƙasashen da suka ci gaba, ko da suna dimokuraɗiyya, sun bayyana asalin aƙida islamiyya. Kun gane ai? To in democracy ta yi ƙoƙarin kawo wani ɓarna, sai kaga sun yi difa'i, sai ina ba zai yiwu ba, ba mu karɓa ba. Irin Mauritania haka ne. Kuna ji ai? Amma duk da hakan kuma wannan su ma dai akwai abin da ba su da ikon yi.
Su Mauritania sun yi karɓar democracy.
Ai, suna su democracy daman suke, amma dai Islamic Republic ne, amma ana zaɓe. Akwai dokokin da ba za a bi su ba saboda yanayin da aka samu kai ciki. Ko ka gane? Da kuma yanayin shigan baƙi da sauransu. Za su yi shigan da suka ga dama, 'yan ƙasan su ma haka. Kuma guru da laya wata al'ada ce ita ma a ƙasar dai. Kusan zan ce ma an kaga shi tsoho ɗan shekara 70 bai ɗaura ta ba, to ya fahimci sunna sosai. Larabawan nan suna
Ashe ba mu kaɗai ba ne Najeriya.
Gargajiya.
Yawa.
Guru da laya ko ku ne asalin.
To Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ka ji tausayin mu.
Eh, mun sun damu kai.
Saboda haka lalle abubuwa da za a kausasa harshe kansu ba a keɓe wani barna a ce a kan shi za a kausasa wani barnan kuma. Mun gane ai. An kausasa harshe kan ɗan ɗariƙa da ya bauta a kabari, da ya sujada a hoton shehu. Kuna ji ko? Da ya ce shehu ya san gaibu, saboda shi iya carbi ke riƙewa, carbi kuma ba ta kisa. Amma shi mai kare dimokuraɗiyya an yi shiru a kansa saboda hannunsa bindiga ne cike da harsashe, daga yayi fufum ƙaranta kaɗai bala'i ne, ballantana a ce ta huda ka. Ko ba haka ba? So Allah ka rufe asiri, Allah ka ji tausayin mu, Allah ka datar da mu da abin da yake shine daidai. So bayani da fitowa da asalin aƙida shine tukunna ya kamata a yi, sannan a zo a ce a'a, ai yanzu ana wani hali tukunna, ko ba haka ba? Ana wani hali da in aka ce za a canza da ƙarfi zai janyo sanadin barna, ko ba haka? Amma dai a fahimci aƙidan tukunna. Dan yanzu me kake targeting idan ma ka ɓoye bayani akan asalin yadda aƙida yake? To me hadafinka na gaba? Me hadafinka a gaba? A kwantar da hankali kawai a yi ta tafiya. Ko kun gane? A cikin barura. Kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko ba haka ba? Duk in aka ce abu darura ne, ana sa tsammanin akwai lokacin da za a waye gari babu shi. Ko ba haka ba? An fita daga ciki. Kuma babu shi ɗin nan ta hanyar yunƙurin ku da kuma ginuwan aƙida a zuciyanku da komawanku zuwa ga Allah. Sai Allah ya fito muku da nasara ta inda ba kwa tsammani. Amma a yayin da kuka bari ko ɗin da aƙida ta gina a zuciyanku sai kuka yi shiru, to dimokuraɗiyya kullum tana cikin riddattar da mutane. Dan malamai na sunna sun yi bayani kanta. Akwai wanda suka ɗauke ta tsari ce Wacce kawai ta gwamnati ne, ba ta cin karo da kai, ta mafi na Allah. Kun ga wannan kafiri ne kai tsaye. Akwai wanda yake ganin to ai daidai take da na Allah ma. Kun ga wannan shi ma kafiri ne kai tsaye, ko ba haka ba? Akwai kuma wanda ya ce a'a, ai na Allah ta fita, ko ba haka ba? Ita ɗin ƙarya ce, munafuka, kuma yana bayani akan haka. To wannan yana da lada ma akan wannan aiki, ko ba haka ba? Yawwa. Ko? To amma yanzu ta zama sanadin riddantar da mutane ta fuskoki guda biyu, ta a karin kanta ita ɗin tsarin, da kuma a karin kan ba da dama a masu kira zuwa ga ridda. Kun gane? Kamar 'yan Shi'a, kamar 'yan Kalakato, kamar waye suke kira, sai ta ba su wannan damammaki. Kun ga ita a karin kanta ya itikadi da cewa tafi na Allah ko daidai take da na Allah, kafirci ne. Sannan waɗanda ta ba su makafa irin 'yan Kalakato, irin suwaye, irin suwaye, kaga ta buɗe ƙofofin me? Ridda. Ba ta control ɗin wannan. Ko? So wannan ba bambanci da abin da Genghis Khan ya yi, la'anatullahi alaihi, wanda ya ce uqtulu kulla man qala Allahu akbar. Allah ka ji tausayin mu. Saboda haka wannan, ga waɗannan bayanan, mun dawo zuwa ga littafi, mun gama bayanan can. Ko? To, la tattabi'anna sanana man kana qablakum shibrin bi shibrin hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh. In za su shiga ramin damo da sunan waye kuma za ku shige shi. Wannan shine abin da ya gabata. Wannan shine sunna da daman al'umman nan ya gabata cewa za su bi. Alqa'idatu rabi'a, ƙa'ida ta huɗu. Ku ji ƙa'ida ta hudun nan. Anna mushriki zamanina, ku ji wannan yana magana ne, su mushrike a wannan zamanin mu ɗin nan, aghlazu shirkan min al-awwaliyin, min al-awwalin. Kuna ji? Shirka wannan mushrikai ta wannan zamanin, shirkan su ta fi tsanani akan mushrikan farko, min al-awwalina. Kun ji ko? To bari ku ji bambancin. To me yasa shirkan wannan ya fi shirkokin da gaba ɗaya a baya muka yi bayani wanda ya faru a baya? Su a hali na tsanani suna kiran Allah. A wannan halin kuma zaka ji an ce maka shehu. Yawwa, suka ya ce innal awwalina yushrikuna fi rakha'i wa yukhlisuna fi shidda. Su mushrikai na daɗin nan, na awwalin, mushrikai na farko, yushrikuna fi rakha'i, a cikin jin daɗi. Kun ji ko? A cikin hali na rakha'i, arrakha'u, a cikin hali na jin daɗi, hali da ba na tsanani ba, kuna cikin jin daɗi, to suna shirka a wannan yanayi. Kun gane? Wa yukhlisuna fi shidda, amma suna ikhlasi a hali na shidda. Allah yake ba da labari cewa, yake cewa, huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idha kuntum fil fulki wa jarayna bihim bi rihin tayyiba wa farihu biha ja'atha rihun asifun wa ja'ahum al mawju min kulli makanin wa dhannu annahum uhita bihim da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Kuna jin wannan bayanin? Wato Allah shi ke tafiyar da mu a cikin ruwa da kuma a sarari haka, har sai mun kasance a cikin jirgin ruwa muna tafiya cikin teku, sai igiyar ruwa ya zo ya jijjiga ruwa. Kuna ji ko? To a wannan yanayin kuma sai su kirayi Allah suna masu ikhlasi, suna cewa Allah idan ka tseratar da mu daga wannan ruwa, lanakunanna mina shakirin, daga wannan bala'in da muke ciki za mu kasance daga cikin masu gode maka, bi ma'ana za mu yi imani. Allah ya ce to falamma anjahum idza hum yabghuna fil ard, yayin da muka tserar da su sai gashi suna mugunta a bayan ƙasa, suna iskanci a bayan ƙasa, suna barna. Kun ga yanzu a halin da igiyar ruwa ya jijjiga jirgin, suna ga za su hallaka, za su fada cikin ruwa. Kun ga sai suka kirayi Allah, suke cewa Ubangijinmu, sun yi ikhlasi ana. Kun gane ai? Kun gane? Mukhlisina lahu din, suna tsarkake addini gare shi, suna da ikhlasi. Amma bayan sun tsira, kun ga sun shiga cikin raha. Kun gane ai? Sai kuma idza hum yabghuna fil ard, in sun shiga cikin rakha'i sai su koma me? Zuwa ga shirka. To kun ga wannan shirkan su bai da tsanani, tunda a hali na kunci, shi yasa har yau in ka shiga hali na kunci yasa ka shiryu, ka dinga tasbihi, ka dinga yawaita istighfari, Allah ya karɓi ibadarka. Kun gane maganar nan? Wannan kuma ina baka misali ne. Wato ana so a ce maka wannan kafircin su dan dama dama akan kafiran yanzu. So saboda haka Su kuma ka mushrikai na wannan lokacin, wasu mushriku na zamani na mushrikai na wannan zamanin namu. Kun san ya rayu ne, na gaya muku kamar da na gaya muku na zamanin shi, shi Abdulwahab din. Ya rayu ne lokacin Sheikh Ibrahim Inyas yana raye, sun yi zamani guda. Sheikh Dan Fodiyo ma kuma yana raye. Kun gane? Ya yi fama da masu bautan kabarurruka da masu ikirarin ilimin gaibu da masu ikirarin ilimin batiniya da sauransu. Su ne wa Allah kishiya ta wannan layin. Muna zuwa wannan bayani. To su a hali na kunci kuma sai su kira abin da suke bautawa. Shine wasu mushriku na zamanina shirkuhum da'imun fi rakha'i wa shidda. Mushrikai na zamaninmu su ne shirkansu da'im ne, shirkansu dawwamamme ne a lokacin jin daɗi da kuma lokacin tsanani. Domin a lokacin tsananin sai su ce mi? Shehu. A lokacin daɗi ma shehu. Sai shehu. Na'am?
Ya tabbata kenan shirkansu.
Yawwa.
Bayan da suke kawo Allah ma duka.
To Allah ya gaza tausayin mu. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili faɗin Allah. Wannan maganganun fa dukkan ku zaci muna magana ne kan Tijjaniya. Wallahi ba da su nake ba. Amma ku sani ai akwai yan Tijjaniyan da ba su ma san da wannan ba wallahi. In ka jingina wannan gare su za su yi wallahi sharika musu. Amma akwai irin mutane daban-daban da suke wannan firak daban-daban wanda suke da kire-kiren wannan itikadi. Ko kun gane? Yawwa, ba wallahi ni ba kansu nake magana ba. Don wato
A'a, ba kai ba, ai littafi kake karanta.
Na'am. Eh, to ai akwai ƙarin bayani da muke dan a fahimci littafin. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kan wannan shine fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Fa idza rakibu fil fulki, idan suka hau hawa cikin jirgin ruwa, da'u Allah mukhlisina lahu din, za su roki Allah suna masu ikhlasi a addini. Falamma an zahum ila albirri idza hum yushrikuna, bayan an tserar da su zuwa ga kan ƙasa, sun fito daga teku kenan ko? Na? Sai su ce me? Idza hum yushrikuna, sai kaga kuma suna yi wa Allah shirka. Wannan ayan tana suratul Ankabut. To malam ya ce wallahu a'lam. Tammat bihamdillahi. Allah subhanahu ta'ala shine mafi sani. Wato ya cika da yi wa Allah subhanahu ta'ala godiya. Malam, akwai tambaya kai? To shike. To a nan muke cewa insha Allahu, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.